Bismillahirrahmanirrahim. Ganin ido, kashi na 31. Mun tsaya daidai inda tuno da irin waɗannan abubuwan ya sa ita ma kawai ta amsa Binafa ne don kar ta ga cewa kamar ta ƙi amsa tayinta ne, amma ita ta san har abada Daɗin Rauda ba zai taɓa auruwa ba. Da wannan tunanin ta samu ta kammala duk abin da za ta yi a sanyaye ta fice wurin aiki. Bayan ta taso ƙarfe 5 ta dawo gida ta sake shiryawa, sannan ta kira Oga Sule ta ce ya zo ya kai ta gidan su Binafa. Sabuwar mai aikinta ta faɗa mata cewa Imran ya zo neman ta, amma kuma wannan a yanzu ba shi ne a gabanta ba. Dama tun daren jiya Hajiyarsu ta kira ta da cewa idan gari ya waye ta yi azama ta je tana neman ta akan wata muhimmiyar magana, domin yanzu haka ma Aziza ta yi yaji ta tafi Kebbi State, saboda haka ta gaggauta ta taho akwai magana. Da abin da ta kwana a ranta, amma kuma zuwan Binafa da wannan maganar sai ta shafa matsalar gidan auren Imran da Hajiya ke neman ta a kai. Sannan ga sharaɗi ta gindaya a kan cewa kada wani ya ji zancen auren. Hakan ya sa ta shirya tsayawa kai da fata, muddin dai wai Yaya Mohan za a ɗaura masa aure da gaske, to tabbas za ta tsaya a kan ganin hakan ta kasance. Idan ya so ta ja kai tsaye ta cika wa Hajiya gidanta da maganar farin ciki, abin da ta jima tana mafarki da kuma buri a kai. Hatta Baba Ustaz da ya iso ce masa ta yi ya same shi a hotel ya sauka, domin ba ta so kowa ya san hakan. Gidan namu dawowa ya yi tamkar gidan mutuwa, domin daga ni har Ammi babu wanda ya sake yin wata magana mai tsawo. Yanzu ma zaune nake a bakin rijiya ina wanke kayan yunifom ɗin Bahrain, yayin da ita kuma Ammi ke zaune can nesa da ni akan tabarma riƙe da Alƙur'ani a hannunta tana karantawa. Jin sallama Anty Labiba kawai da na yi sai da na ji ƙirjina ya buga wanda ban san dalili ba. Wankin na ajiye a gefe na taso tare da muka ƙaraso ta zauna a gaban Ammi suna fuskantar juna. "Baiwar Allah, sannu da zuwa." Cewar Ammi tana mai rufe Alƙur'anin da ke cikin hannunta, sannan ta miƙo min alamar in mayar ciki. Wani kallo mai alamar tambaya Anty Labiba ta bi Ammi da shi tana mai jinjina kanta da murmushi shimfiɗe a kan fuskarta ta ce, "Yauwa Hajiya, sannu, ina wuni? Lafiya lau, alhamdulillah." Ba ɓata lokaci ta ce, "Ni ce Labiba, ni ce nan ƙanwar Muhammad wadda zai auri Binafa." "Allah sarki, ya gida?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Dama dai ya faɗa mini cewa na samo masa matar aure, shi yasa na ga cancantar Binafa." Girgiza kai Ammi ta yi tana wani irin murmushi ta ce, "Ba sai kin sauya magana ba Hajiya Labiba. Binafa ta faɗa min gaskiyar yadda abin yake, kuma na amince ne domin ba ni da wani zaɓi. Binafa ‘yata ce wacce ba ni da tamkarta a duniya. Duk inda ake neman ‘ya ta gari to haƙiƙa ta kai. Yadda ta kula da ni ba ni da wani abin da ba zan faɗa in cika mata duk wani buri da muradin zai ba ta farin ciki ba." Jinjina kanta ta yi cike da yaƙini ta ce, "Muddin dai alaƙarsu da Daɗin Rauda ta tabbata, to ba na tunanin matsala, Hajiya." Fuska cike da nuna alamar tambaya Ammi ta ce, "Binafa ta faɗa min cewa bai taɓa aure ba, to amma ya aka yi yake da ‘ya?" Murmushi ta yi tare da jinjina kanta ta ce, "Rauda ‘yata ce ta farko. Ita ɗin ta kasance ‘yarsa tun da na haife ta ta zo duniya. Ita ɗin ta kasance farin cikinsa da walwalarsa, amma kuma ta rasu shekara kaɗan da suka wuce, wanda yana daga cikin abin da ya ƙara gigita rayuwar farin cikinsa." Ba tare da ta ɗauke idanunta a kan Ammi ba, kai tsaye ta sake jefa mata wata tambayar da cewa, "Shin zan iya sanin tarihinku? Na jima ina son in yi wa Binafa wannan tambayar, sai dai sanin ba hurumina ba ne ya sa dole na kama kaina. Amma yanzu ko ba komai mu ɗin mun zamto tamkar 'yan uwa, domin na ɗauka Binafa da girma sosai a cikin rayuwata. Sannan uwa uba ga zumunci babba na neman ƙulluwa tsakaninmu zuwa gobe." Ajiyar zuciya Ammi ta sauke a hankali, ta gyaɗa kanta ta ce, "Sunana Mulefa Zayid Hudaif. Na fito daga Aden, ƙasar Yemen. A gidan wasu bayin Allah na tashi Aden, Sheikh Zayid Hudhaifa, wanda zan iya kiran shi da ɗan aljanna, akan irin halin taimakon da tausayi irin nasa. Sai matarsa Nana Zainab Al-Qais, wacce ta zamto uwa a gare ni, uwa ta gari ga al'umma.
Dalilin da ya sa ban kira su da iyayena ba kai tsaye, saboda a lokacin da na fara wayo, tun a lokacin wani mahaukaci yake zuwa ƙofar gidanmu, lokaci bayan lokaci ya ƙwanƙwasa ya fito masa da ni, mu zauna a gefe ya buɗe duk tarkacen da ya zo da shi ya riƙa bani a baki ina ci, wanda yana bani ina ci yana kuka. Tun bana iya fahimtar komi har na zo ina tambayar Ummi cewa wane ne wannan, kin san me ta ce min? Girgiza kai Anty Labiba ta yi a hankali tare da share wasu siraran hawaye suka silalo mata ta ce, "Sai dai idan kin faɗa min yanzu." Ita ma share hawayen ta yi tana jinjina kanta ta ce, "Sheikh da kansa ya zaunar da ni ya faɗa min cewa wannan mahaukacin shine mahaifina. Shine wanda ya sallama masa da kansa ya damƙa masa ni tun ina 'yar shekara 5. Kuma duk bayan lokaci zuwa lokaci yana zuwa ya kanni ya koma. Mutumin da duk wanda ya yi ido biyu da shi ko yaya ne sai ya razana. Amma ni da mutanen gidanmu ba mu taɓa jin tsoronsa ba. Wani abun mamaki, tun da nake ban taɓa jin sautin muryarsa ba ko sau ɗaya. Ina da shekara 11 a duniya bace ban sake ganinsa ba har yau da nake baki wannan labarin. Kuma Sheikh ya kasa gane inda yake, tamkar walƙiya idan zai zo haka yake zuwa, idan ma zai tafi haka. Na yi kuka na yi baƙin ciki rashin mahaifina, wanda har abada ba zan daina addu'a ba akan cewa Allah ya ji ƙansa da rahama, domin in ba mutuwa ba ban ga abin da yake hana masa zuwa gurina ba. Ruwa da iska bai taɓa sa sa ya ɗauki ƙafa ba. Iyayena na riƙo ba masu hali ba ne, amma dai ni da yaransu guda uku Lina, Ziyad da kuma Fa'ida mun rayu cikin soyayya da ƙauna. Duk kasancewa mara abin duniya shi ɗin ya kasance babban malamin addini wanda ake alfahari da shi a ƙasar Yemen. Yana karantarwa a Islamiyya da kuma masallaci, sannan yana yawan tafiya wurin da'awa idan buƙatar hakan ta taso. A dalilin hakan ne ya sa mu 'ya'yansa muka samu tarbiyya mai kyau da ilimin addini. Sannan ta dalilin wannan ya sa muka samu tallafin karatun boko mai inganci da nagarta tun daga matakin farko har zuwa jami'a. Bayan na kammala karatuna, ni da Lina muka samu aiki a ma'aikatar jin ƙai da tallafi ga mata da yara ƙanana marayu domin gobensu. Girgiza kanta ta yi da su wasu irin zafafan hawaye sannan ta murmusha ta ci gaba da cewa, Taron farko da na jagoranta a hukumarmu shine wanda aka aika mana katin gayyata na The World Forum on Women and Child Environment and da ke ƙasar Canada. Inda a nan ne na haɗu da Dr. Bello Wazir haɗuwar farko. Bayan na kammala taron kai tsaye ya nemi mu tattauna kafin in juya zuwa ƙasata. Bai tsaya nauyin baki ba, ya sanar min abin da yake ransa dangane da ni, ma'ana yana so mu yi aure. A lokacin ban sanya maganarsa a bakin komi ba, domin a tunanina abin ba mai yiwuwa ba ne, domin ni daga Yemen shi kuma daga Najeriya. Abin da ba zai yiwu ba kenan. Amma kuma bayan na koma gida haka ya cika alkawari ya zo har gidanmu ya sanar wa Sheikh ƙudurinsa a kaina. Sheikh ya tsorata ya kuma so ya hana wannan auren namu, duba da cewa ni ɗin amana ce a wurinsa. Amma sai na kafe na ce lallai ina son sa kuma zan aure sa. Hakan ya sa Sheikh ya nemi Dr. Bello ya turo da magabatansa ba a yi kwana 5 ba sai gashi sun dawo tare da Alhaji Mudansir da wasu dattawa guda biyu da kuma yayarsa Hajiya Rashida wacce ta zamto ita ce uwa a gare mu. Nan aka yi maganar aka kuma ɗaura mana aure wanda daga ƙarshe tare da Sheikh da kuma Ummi muka tafi ƙasar Canada domin a can ne Dr. Bello yake aiki kuma a nan ne yake zaune yana harkokinsa. Kenan ba a Najeriya kuka fara zama ba? Girgiza kanta ta ce ban taɓa zama a Najeriya ba. Gaba ɗaya zuwa huɗu na taɓa yi. Zuwan farko aurenmu na da wata 6 muka zo wurin gaishe da Hajiya Rashida inda muka yi sati 2 kacal muka koma saboda yanayin aiki. Zuwa na biyu kuma bayan na haifi Binaba ne da shekara 1 muka zo bayan Hajiya Rashida ta rasu da sati 1. Sai zuwa na uku kuma bayan na haifi Bahrain Alhaji Mudansir ya matsa akan cewa Dr. Bello ya sayar da shi ya maida shi ba komai ba. A halin kuma shi ne matsayin uba a gare sa. Hakan ya sa muka sake wanko kafa muka zo. Sai zuwa na huɗu wanda shi ne na ƙarshe shi ne zuwan da na yi ya sarƙaɓe ni da yarana ya zame mana tarkon da muka kasa fita daga cikinsa. Zuwa kuwa shi ne auren Aisha da muka zo a lokacin Binaba tana da shekara 12 a duniya, Bahrain kuma yana da shekara 5. Sai tsohon cikin da yake jikina haihuwa ko yau ko gobe. A wannan lokacin na so mu haƙura da wannan zuwan kamar mi.
Kamar me, saboda yanayin condition ɗina. Amma Alhaji Mudansir ya nuna tsananin ɓacin ransa akan cewa auren 'yarsa ta farko bai kyautu a ce ahalin gidan ɗan uwansa ba sa nan ba. Ya yi fushi a lokacin, fushi sosai wanda har ta kai baya ɗaga wayar Dr. Bello. Ƙarshe don kawai mun faranta masa ransa, na ɗaga ne na kunna wuta sosai akan dole sai mun zo. Hakan ya sa muka yanke shawara zuwa, sannan idan mun zo zan zauna a nan sai na haihu an yi suna da wata ɗaya za mu juya mu koma, don kawai in faranta masa rai. Kuka ne ya sarƙafe mai ƙarfin gaske wanda har sai da ta sahirta maganar na ɗan lokaci, sannan ta jinjina kanta ta ce, ashe duk wannan sirrin na juyawar allon ƙaddarar mu ne. Muna isowa da sati ɗaya aka yi bikin Aisha da Ahlan. Tunda Aisha ta kammala secondary school a wurina ta ci gaba da zama a Canada, inda a can ta kammala digiri ɗinta, sannan Dr. Bello ya haɗa ta da Ahlan wanda yana daga cikin yaransa a wannan lokacin. Bayan aure da kwana 3, Dr. Bello ya juya zuwa Canada domin nemansa da ake wurin aikinsa cikin gaggawa. Bayan sati 2 lafiya lau muka yi waya da shi akan cewa zai taso da yamma zuwa gida Najeriya domin ya kammala uzurinsa kuma ya ɗauki hutun wata ɗaya, saboda haka ya cika cif za mu koma a tare. Muna zaune a falo ni da Hajiya Zaliha sai saƙon mutuwar Dr. Bello muka ji cewa ya samu accident daga hanyarsa ta zuwa Abuja zuwa nan gida Zamfara ya mutu. Haka aka kawo min gawarsa aka ajiye a gabana, ga tsohon ciki ga baƙin ciki a lokaci ɗaya na yanke jiki na faɗi. Ko da na farfaɗo an gama yi masa sutura, addu'a kawai na yi masa da ganin ƙarshe aka fice da shi. Tafiyar da ba dawowa a cikinta Dr. Bello ya yi, damuwa wasa-wasa ta fara illata ni domin mutuwar Dakta ta zame mini mummunar mutuwa wacce na kusan kwana 3 ban san inda hankalina yake ba, musamman tun da aka fice da shi a gabana. A ranar da ya cika sati 2 da mutuwa, a ranar naƙuda mai zafi ta taso mini wacce a gigice aka ɗauke ni zuwa asibiti. Muna zaune ba da jimawa ba na haihu, na haifi ɗa namiji, sai da aka kwana 4 saboda yanayin jikina ya ƙi daɗi, sannan aka ba mu sallama. Bayan mun dawo, kin san me ya faru Hajiya Labiba? Cikin wani irin kuka, Hajiya Labiba ta girgiza kanta tare da faɗin a'a. Ainihin gidana muke ciki, Alhaji Mudansir da matarsa Hajiya Zaliha sun kwaso mana kayan sakawarmu sun dawo da mu ƙaramin ɓangaren su wanda bai kai namu girma ba, kuma sun shige cikin namu gidan sun zauna. Ina zuwa na nufi gidan kai tsaye sai Hajiya Zaliha ta tsaya a gabana ta ce mini can ne gidana yanzu. A wannan lokacin sam ban san komai a raina ba, domin mutuwar mijina har lokacin bata daina dukan ƙirjina ba. Haka muka koma ɗan ƙaramin flat ɗin namu muka shige, inda Minafa ta yi ta nuna ƙyama a wannan lokacin. Da ƙyar na ga ta ƙara kwana 2 a gidan, daga baya na ji cewa ba zan iya zama ba, saboda haka kai tsaye na tashi na shige cikin gidan, inda na tarar da Alhaji Mudansir yana zaune yana karyawa shi da iyalansa. Cike da izza da nuna isa, kai tsaye na ce masa so nake na koma Canada, daga can na wuce Yemen domin ba zan iya zama a nan ba. Daga shi har matarsa ba tare da sun ko kalli inda nake tsaye ba, ya ce mini shi ba zai hana ni tafiya ba idan na tashi, amma kuma babu inda zan tafi masa da yaransa. Hatta Sajjad da yake sabuwar haihuwa a duniya ba zan tafi da shi ba, domin shi bai san inda zai sake ganina ba, kuma bai amince na je ko ina da yaransa ba. Cike da tsananin tashin hankali. Cike da tsananin tashin hankali, Anty Labiba ta fashe da wani irin kuka. Jikinta har yana rawa tsabar shock ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma dai wannan mutumin an yi mugun azzalumin bawa. Wani irin murmushin takaici ne ya suɓuce wa Ammi, cike da jin wani irin sabon baƙin ciki a ranta ta ce, kin girgiza ko? To amma wannan ɗin somin taɓi ne aka ce wai hatsin gara a langa. Dr. Bello shi ɗin ya kasance yana aiki a matsayin pharmacist wanda yake da specialization in pharmaceutical manufacturing and drugs formulation. Ko da muka yi aure yana matsayin senior da ke Toronto a Canada, wanda ma'aikata ne wacce ta kasance cibiyar da ke da alhakin bincike da kuma buga magunguna na musamman.
Especially antibiotics na pain relief. Shi ɗin ya kasance yana da kamfaninsa na ƙashin kansa na buga magunguna a Lagos, Nigeria, wato Wazirmed Pharmaceutical Limited. Babban kamfani ne da ke buga magunguna wanda yake da lasisi daga NAFDAC da kuma Pharmacy Council of Nigeria. Sannan kuma yana da shareholders and partnership na kamfanoni biyu wanda suka yi haɗaka da abokansa. Na farko akwai Fruitweb a Abuja, wanda kamfani ne da yake buga lemukan fruit da kuma kayan shaye-shaye masu ƙara lafiya. Na biyu kuma akwai Noric Bag Industry da ke Toronto, Canada, wanda shi kuma kamfani ne da ake ƙera jakunkuna da takalma na alfarma wanda ake fitarwa ƙasashen duniya, ciki har da Najeriya. Dr. Bello ran shi ne kawai ba zai iya cirewa ya baiwa Alhaji Mudassir ba, amma duk wata ɗawainiya da kika sani tun daga sama har ƙasa shi yake yi masa komai. Alhaji Mudassir bai yi ƙarfin Dr. Bello ba, domin shi ɗin malamin makaranta ne wanda yake koyarwa a secondary school. Amma kuma sam bai dogara da albashi da yake da shi ba, domin Dr. Bello ya kasance shi ne baƙinsa, wanda a lokacin da yake son kuɗi ko miliyan nawa ne iyaka ya kira waya shi kuma ya tura masa. Abincinsa, gidan, motar hawa, suturarsa shi da iyalinsa, kuɗin makaranta, kuɗin magani, duk shi ne. Bai san wata wahalar nema ba, bai san yadda ake nema ba, iyaka ya tashi buƙatar kuɗi ya yi masa waya shi kuma ya tura masa. A gidana Aisha, Husaina da Hassana suka zauna a Canada, inda su kuma a can suka yi secondary school, amma ba su kai ga kammalawa ba muka taho auren Aisha, a lokacin suna SS2 ne. Hafiz ma shi ne wanda ya ɗauke sa bayan ya kammala secondary school nan ya kai shi Australia. Da kanshi ya nema masa admission, wanda akan pharmacy ne yake nema masa, wai don ya zama kamar sa wata rana. Amma kuma daga baya ya juye zuwa art akan wai ba zai iya ba, wannan kenan. A lokacin da ya yi min wannan furucin na cewa sai dai na tafi na bar masa su Binafa, a lokacin na fashe da wani irin gigitaccen kuka wanda ya kusan zauta ni, na faɗi a kan ƙafarsa ina magiya ina roƙonsa. Daga ƙarshe ƙafa ya sa ya karɓi ya hamɓare ni. Gani da ɗanyen jariri a hannuna wanda abin ya zo mini a bazata. Shi ya sa ban ankare ba muka wulla da ƙarfi, sai gashi ƙoƙuwar kanshi ta bugi tiles, nan take ya fashe sai jini. A gigice na fito ina wata irin kururuwa ina neman agaji. A lokacin bai gama tsara ƙudurinsa ba nashi ya sa ya fito ya kai mu asibiti, wanda kai tsaye aka ce sai an mishi aiki na miliyoyin kuɗi. Duniya kenan aka ce rawar 'yan mata. Alhaji Musansir da ke tsananin girmama ni da shi da matarsa, wacce ko inda nake zaune na ce ta zauna ko magiyar zan yi mata ba za ta zauna ba, wai su ne suka sa God ɗin wulaƙanta ni. Shi fa ya ji wa Sajjad ciwo a wannan lokacin, amma kuma faɗa yake min tamkar wanda yake yi wa 'yar cikinsa faɗa. Bayan ya biya kuɗi ba da jimawa ba aka yi masa aiki. Haka suka wofintar da mu ni da yaran, muka dawo tamkar bola a wurinsu. Hakan ya sa ya samu mummunan ciwo na matsalar kurwa, wanda ciwon hauka ne yake kamar mace idan ta haihu tana cikin matsanancin baƙin ciki da damuwa. Maimakon ya ɗauke ni ya kai ni asibiti, ba su yi hakan ba, sai suka mayar da ni gida suka ce wai damuwa ce ta gajiya. Daga zarar na kwana biyu zan warware. Binafa ce ke wahala da ni, ta yi da ni da yarana, wanda a lokacin hauka tuburan ta same ni. Ina nan cikin wannan halin Sajjad ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Anti Labiba ta faɗa a birgice, jin yanda maganar ta doke ta a ƙirji ba kaɗan ba. Labiba kenan, ke karan kanki a yanzu kuka kike tamkar an yi miki mutuwa. To ki kwatanta da ni, shin ya zan ji a wannan lokacin? Na gigita, na ɗumauta, na fita daga hayyacina, wanda ba shiri ya ɗauke ni zuwa asibitin PMC. Bayan mun shafa tsawon wata 2, daga nan aka tura mu zuwa Sokoto, inda a can ya yi jinyar tsawon watanni 7. Bayan mun dawo ban haƙura ba, na sake zuwa na ce masa ina so in koma ƙasarmu ya bani yara, ina so in tafi.
Ƙarshe ya dinga zagina yana faɗin cewa dama shi bai taɓa so na ba domin na raba shi da ɗan uwan shi, saboda haka babu inda zan je da yaran shi idan har zan tafi ga hanya. Ba zan iya tafiya in bar su ba, hakan ya sa na tafi kotu na shigar da ƙara, ƙarshe shi ne wanda ya yi nasara a kaina domin ya gabatar da shaidu da dama akan cewa ba ni da lafiya, ina da motsin ƙwaƙwalwa, kuma ko ba don haka ba shi ne wanda yake da alhakin riƙe su, saboda ina ji ina gani kotu ta ba shi yaran. Da na yi zancen gado na kuma ya kafe kai da ƙafa ya ce shi bai yarda a raba gado yanzu ba tunda har ba na cikin hankalina, a bari sai nan na ƙara jin sauƙi. Domin kada wata rana haukan ta sake ta sake ni in zo in ce masa ba a bani haƙƙina ba. Labiba haka muka rayu cikin baƙin ciki na tsawon rayuwa. Ta kai da kawo sai Baniba ta yi wanke-wanke gidan Alhaji Mudassir, sannan da zagi da komai Hajiya Zulaiha za ta barbaɗo mana abinci ta kawo mana. Hakan ya sa ciwo na sai ya yi kamar ya tafi sai kuma ya dawo. Hakan ya sa na ɗauki Banifa da Bahrain kamar da gaske ya kai su makarantar su Humaida. Ƙarshe ko tafiyar shekara ba su yi ba ya cire su ya mayar da su wata ta gwamnati. Da farko yakan ajiye mana buhunan abinci da komi da kuɗi masu yawa. Duk yadda za su ji ina kokowa da Binafa ba sa fitowa. Duk wani wanda suka san muna hulɗa da shi ta gaisawa sai da suka datse ta. Bahrain idan ya shiga gida sai su yi ta zaginsa suna hantararsa har da duka. Daga baya ƙarshe hankalina ya janye, duk wata hidima da yake mana ya tattara ma ya koma Abuja. To amma kuma sau nawa baki yi attempting ɗin guduwa ba? Ban yi ba, ina ma na ga lafiyar yin hakan. Ba ni da kowa, ba ni da ko sisi. Duk wata takarda da ta shafe ni ko ta shafi Dakta ya ƙwace, ban san kowa ba, ban da wata mafita. Haka muka rayu cikin ƙasƙanci tsawon lokaci. Ya ƙanƙana komi ya riƙe har inda yau ke motsi. Ban san me ake ciki ba sai lahira idan mun je Allah ya bi mana haƙƙinmu. Jinjina kai Anti Labiba ta yi da ruwan hawaye shafa-shafa a fuskarta ta ce amin. Amma kina nufin duk da kika baro Aden baki koma ba? Na koma, na yi ta zuwa lokacin da nake Canada, sai dai kuma zuwa na na ƙarshe shine wanda na je a lokacin Bahrain yana da shekara 2. Amma kuma wannan zuwan bai yi min daɗi ba a lokacin domin na samu ba sa nan, wai sun je Qatar wurin dangin Sheikh, kuma daga nan zai ga likita domin baya jin daɗi. Ganina na ƙarshe da su shine wanda suka zo duba ni ina da farkon shiga cikin Zazar, kuma wani abun mamaki a wannan karon gaba ɗaya suka zo suka duba ni har da Zayad. To daga nan ban sake zuwa inda suke ba, su ma ba su kuma sake zuwa inda nake ba, sai dai a waya. Bayan wannan ƙaddarar da ta gifta mana, duk wata hanya da zan bi in haɗu da su suka san yadda suka yi suka daƙile ta, har yau ko motsi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Sai an jima.